Ɓangaren abin da ya shahi ƙasanmu yau, ɓangaren 'yan ta'adda da suke ake nuna wasu suke farin cikin ko sun ci galaba, ko kuma wasu suke nuna cewar su suke cin galaba. Ita wannan ba mamaki ba ne, ai an san ko su wane ne. Kuma abin da suke ganin shine su a wurinsu abin da suke ganin ya dace su yi. Kuma ya suka mance duka kwaramniyar da suke da wannan abubuwan da suke, su a tunaninsu wai suna da matsala da waɗanda suka yi juyin mulki, ma'ana su Su Abdurrahman Tchiani.
gwamnatin da ke ci a yau.
To ya suka mance su kuma 'yan ta'adda, su ba wani zancen gwamnati ba ne. Kurin al'umma ce suke zauwa na kashewa su kashe, abun toya su toya, na sacewa su sace. To sai ya zama na kai wani ne ya ma laihi a cikin ƙasa, ko kuma kana ganin an yi maka wani abu wanda ba shi ba, to sai kake farin cikin waɗannan mutanen da ake kashewa. Sannan mafi yawan su waɗanda suke wannan rubuce-rubucen ko suna cewa ana kashe soja, ana su fa abin da suke kwatantawa suna kokowa ne saboda shi wannan shugaban ƙasa wanda aka ma juyin mulki. Ko nike ganin duka saboda wannan ne. To in haka nan ne, ya al'umma ce ake hallakawa. Shi kuma in mulkin zai yi, suwa yake mulki? Al'umma.
Zai mulka.
To kaga wannan duka yana daga cikin kuskure wanda a yanzu ba shi ba ne ya kamata mu mai da hankalinmu a kai. A yanzu mu wannan tsari nasu da wannan tunani nasu na cewar ko da sojoji sun samu galaba su ba za su faɗi ba, ita gwamnati tana faɗin irin galabar da aka samu. Ni na yi imani ko ba daɗe ko ba jima 'yan ta'addan nan ƙare su za a yi kuma bari za su yi. Matakan da ne kamata mu mu riƙa lissahi a kan shi, ya za a yi idan ana bugon nasu ya zamanto bisa samun wa'ansu 'yan ta'addai, tunda aga ai kashe su ake kuma wasu shiga suke. To wannan hanyar da ake shigai ita ce za a duba. Mu dai ɓangaren mu nan Nijar, abin da za mu kalla, zaman banza na matasa, rashin aikin yi na matasa. Sannan idan wannan aka ɗauki mataki aka daidaita wannan abubuwan aka samu raguwa, to na tabbatar maka mu dai daga ɓangaren Nijar babu wani matashi mai hankali wanda zai je ya shiga harkar ta'addanci. Tunda yau in ka ɗauka, in muka kalli yadda ake kashe sun yau da gobe, ake ta kashe su har zuwa yau, to kuma muka kalli yadda rayuwar su matasan namu suke, abin akwai ba da tsoro a ciki. Tunda yau shi dai ta'addanci ba a yin shi sai an yi shaye-shaye. To kuma a kullum a ko cikin jihohi kullum ana kama kayayyaki na shaye-shaye tun daga dangin su wani wiwi da sauran duk da wasu abubuwa da wanda suke hudda hankalin mutum.
Kama
ana ta kamawa ba a fasa, kuma ta'addanci nan ana ta kashe su, suna samun waɗansu suna ta shiga. To wannan hanyar ta shiga ita ya kamata a cushe. Ita kuma cushe ta ba wani abu ne ba, kula da rayuwar su matasan, tunanin makomarsu, sannan su kuma su yarda da cewa wani abun bai da kyau. Kenan in babu namu a ciki, namu ba su shiga ko, to shi kenan babu laihi. In aka samu irin wannan tsarin aka yi, to na tabbatar maka za a iya samun sauƙi. Tunda ai wani sakaki ne aka yi na su ɓangaren matasan. Siyasar ta matasa sai aka tahi a waƙe-waƙe, wani ƙwallon ƙafa, kai dai wasu abubuwa ga su nan. In ma ministan aka yi na matasan, iskiya za ka yi kurin ko su zo su yi wasu ƙungiyoyi a ba su 'yan kuɗaɗe su je su zagaya cikin jihohi. Shi ma cikin jihohi ne, ba su shiga karkara. Ka gani?
Cikin manyan birane.
Yawwa, kuma bayan wannan a riƙa tahiya ana wani karabat ana sauransu, kuma su kuma matasan sun kasu kashi uku zuwa huɗu, ba kashi guda ba ne. Tunda in aka tashi yin ƙungiyar matasa wanda suka yi boko, su ne ake ba jagorancin ƙungiya. Yau lokacin matasan wajen kashi uku ne. Akwai matasa wanda sun yi bokon sun ƙare babu aiki ko. Yau akwai matasa kuma wanda su ba su karanta komai ba, daga ƙauyuka ne suka shigo cikin birane. Kuma da suka shigo sai ya zama na rayuwarsu ga yadda take, komi suna iya yi. Kuma su da su ne ake yin komin ma, ko mai kyau ko mara kyau, surtu ma mara kyau. Tunda ya ga sanan za ka gan su, Allah na su wasu ga wallahi, tuwahin jikinsu ma wani abu ne, wurin kwancin su ya yake.
To kaga kashi na biyu kenan. To sannan kuma akwai matasa su kuma wanda suka huta waje. Da suka huta waje, a maimakon su kwaikwayo ci gaba nan wajen, sai suka kwaikwayo lalata wajen. Akwai kuma wanda sun koyi aiki a wajen, sun zo nan ba su da kayan aikin, babu jarin da za su kwatanta aikin da suka koyo. To haka wanda duka yana daga cikin tsari da za a yi. Waye kana tsaya cewa da an ce matasa kawai matasa wanda suka yi makaranta, a musu ƙungiya, shi ministan wasanni a riƙa zuba kuɗi ana wani ƙwallon ƙafa, ana wasu abubuwa wanda ba su ba ne ya kamata a duniya yau mu kalla. Tunda muna cikin duniya yaƙe-yaƙe, yaƙe-yaƙen nan su wane ne suke yin shi? Matasan nan ne. Ko matasan nan muna da su bila adadin, wanda a yau Allah na su ba su wallahi matashi ya kai shekara 25 a gidansa yake cin tuwo. A'a, yo, ɗan shekara 25 ya zamanto kuma a'a, iyayen shi za su ɗinka mai kaya, ka san ba yiwuwa. In ko haka ɗin za a ci gaba, to kaga za a yi wata duniya da su 'ya'yan da za su aihuwa, to su kuma wa zai tayi da su? Kai dai abubuwa dai ga su nan. To nake ganin a yadda muke da su da dama, da yawansu da ƙarfinsu, in aka yi tsari muna iya gina ƙasanmu ba tare da wani inda inda ba. Sannan wannan abubuwa marasa kyau ana iya ciwo kansu, kuma ana iya samun sauƙi akan wannan abun da ake. Amma kuma sai tare da kowa da kowa. In aka yi tsarin sai kowa sa hannun shi. Waye kowa zai sa hannun shi? Zan baka ɗan misali kaɗan. Yau sai aka tsara ga su, ga adadinsu, ga aikin da suka iya, kuma ga kayan aikin da ake buƙata. Sannan ana so kuma su koya ma, sai a kalkasa su da wanda suka yi bokon da wanda ba su yi ba da ga su. To a lokacin nan aka yi tsarin, a cikin jihar akwai 'yan kasuwa ko? To me zai hana cikin zakar da suke badawa, wannan zakar a sa wani ɗan kwamiti wanda za su riƙa tallafa ma wannan aikin na ci gaba na tafiyar da matasa. Su ma don su zauna lafiya, don su kwana lafiya, su tashi lafiya. Amma idan ka tara kuɗi ko kana ɗan kasuwa ko wani ma'aikaci, a'a, matashi ɗanka ne matashi, ke kuma gwamnati, in aka ce matasa kawai 'yan makaranta, yaƙin banza kenan. Dole sai an duba tsarinsu da yanayinsu da kuma yadda ake tafiyar da al'amuran. Su kuma masu rubuce-rubuce na banza, 'yan ta'adda ƙarya suke, su ma banza ce suke rubutawa. Mu ƙasa ce suna so busu, in suka kashe mu mutum biyar, tana yawa a ihida dubu a wannan lokacin. Kenan ba su iya kare mu, ƙarya ce, su zub da wannan makamin su zama mutane ko kuma a ƙare da su, ƙare su za a yi. Su kuma masu rubuce-rubucen banza su sa a kansu, mu ƙasa ne kuma ba su da yawan da za su tada mu hankali.
Sai mu dawo bisa kan matakan da gwamnati ke ɗauka na mai da kamfanoni na gida a matsayin mallakar ƙasa. Na baya-bayan nan zaman majalisar ministoci, akwai wasu kamfanoni na ƙasashen waje da aka ba lasisi na haƙar ma'adinai. To har lokaci ya wuce ba su fara aikin ba, majalisar ta ɗauki mataki na janye waɗannan lasisin. Wannan matakin ana iya cewa wani ƙara samun ci gaba ne aka samu bayan mai da kamfanoni na haƙar uranium da gwamnatin ta yi, wanda haka ɗin ya jawo takaddama tsakanin su ma da ƙasar Faransa, wanda har yanzu ana yi.
To, ina ganin ba iri guda ba ne. Ba iri guda ba ne takaddamai. Su wannan ita permis wa'adi gare ta. In haka zo ka amshi permis ta tona dukiya a cikin ƙasa, to in wa'adin ya ƙare ba ka yi ba, har ma aka jira ba ka yi ba, yau ake jira da kai? Dole a amshe mana. Ya kamar baƙin ciki ne. Kamar mu yanzu yadda muke da tattalin arziki mai ke tangal-tangal, ga yaƙi, ga matsaloli da muke ciki na ɓangaren abin da ya shahi tattalin arziki ko wanda kowa san da shi. Bi ta kaka za mu sai da mutum permis ko wata ƙasa permis na ta tona dukiya wadda za ta huɗu ta ba mu ta mu ta ɗauki tata. A ce an ba ta wannan uzini, har wa'adi ya wuce kuma ana jiran ta, jira me za mata? Bace to mun saida mun ƙwace, ina mai sai? Ai permis saida ne yake. In bukwa so ga masu so. Ya yi kaman aikin banza ne. In dan mu saida ƙasashe permis su ƙi tona arziki, su ƙi tono abun su riƙe, ko mu koma muna jiran sai sun ga dama su tona. Ya aikin banza ne, kamar mun saida kare ne mun so buriyo. Kuma matsalar mu da muke ciki ta ɓangaren abin da shafi tattalin arziki da wannan yaƙe-yaƙen ta'addancin da aka tilasta mu, su kuma ta ina za mu bi mota? Yana ai sharri ma ne babba. Sharri ne babba wannan na cewar kaman kayanka ne na kasuwa, mutum ya ce ma kar ka saida yana so. To sai ku yi ciniki, Sai ce nan da sati 2 zai kama kuɗi. Ya tsare, a yi sati 2n bai kawo ba, a shiga na uku bai kawo, a shiga sati na huɗu bai kawo ba. Kai bai bar ka ba ka saida.
Ga mai saye can yana jira ma.
Kai bai bar ka ba ka saida, kuma nan wurin yayi baƙin ciki ne wannan. Idan ka ce a'a, to wani, wannan kaya mu bar wannan ciniki. Ai ba laifi ba ne. Wa'adin a duba a gani a dokance hanyoyin da aka bi aka amshe daidai ne. To an amshe su bisa ka'ida, an amshe haka ne, walau su komo su sake saye kuma da tsatsaura da mataki na cewar da sharuɗan wannan hallo in ba ku yi ba, kuma wannan ma shi ma ɓata mu lokaci ne, yaudarar mu ce ake. Saboda yau duk mutumin da yake bisa doron ƙasar nan ya san halin da ƙasar mu take ciki. Kuma duka kwaramniyar da aka yi dama
muna da kayan saida sai mu riƙe mu ta
Yo, duka kwaramniyar da aka yi saboda me aka yi ta? An yi ta kwaramniya saboda dukiya gare mu a ƙarƙashin ƙasa. Wadda in gaskiya ne mutum ya san da ita, ya zo ga permis ya je ya huddo ya ba mu, ya ɗauki tashi ya ba mu tamu. Ai ba wani yaƙi ba ne muka ce za mu yi da wasu, kuma ba wani huto na huto ba ne na rashin ko kuma na rashin adalci ko wani abu. A mu ne ba amma adalci ba, kuma dukiya na mana da ita.
Irin wannan ne sai na tuna da marigayi tsohon shugaban ƙasa Tandja Mamadou bisa kan harkar man fetur. Ai sun an ta mishi irin wannan shigo shigo, akwai ƙasar da ma suka ce su ba su tashi ma, babu ma fetur din, ba lokacin gina shi bai ba. Shi kuma ya bugi gaba ya tunkari ƙasar China.
Ai lokacin
yau da a ce ba mu da wannan fetur din, halin da ƙasar nan take ciki da sai ya kenan.
Wannan koko ita ma da mu aka yi, Zakari. Da mu aka yi wannan kokowar. Da yanzu da lokaci ne ya canza, a lokacin nan mu 'yan siyasa ne. Yanzu aka ce ba a san ma a ji mu a cikin al'amarin. Aka ake yin su da 'yan farar hula. Me amma ƙarya ake waɗanda suke wannan tunanin. A wancan lokacin da muke siyasar, kowa yana ganin mu ai da Tandjan duk kwana 14 muke tantamna da shi, mu zo mu yi hoto a Sahel Dimanche. Sannan shi shugaban 'yan adawa shi Muhammadu Isu, shi ma na tantamna da shi duk wata. Mu a wata so biyu muke tantamna, shi kuma a wata so guda ke zuwa wurin shi. Duk hamal wannan kokol ta man fetur da Imouraren ne ake. Man fetur Imouraren, abin da yake gwada mu, mu yi abin da za mu yi, in kwalli gare mu, mu yi ƙoƙari a huddo shi, in ɗan Nijar ɗaya zai amfani da shi, ya amfani da shi. Kuma a wannan lokaci abin da ke kwatanta mu ga mutanenmu nan na karkara, matanmu na karkara, za ka ga mace zanen daban, rigar daban. To kaga ana yana nihin talauci ko? Ka ji abin da ke kwatanta mu, shi sa muka ba da kanmu a lokacin nan, ba komai ake ba mu ba. Ƙasa ya gwada mu muka yi wannan yunkurin. Fita muke muna sanarwa, muna shirya zanga-zanga, amma babu dala ta gwamnati a wurinmu. Magana ƙasa ake. Yanzu ake wani zancen banza, aka samu wasu mutane suke gwada wai a ba a ma yi koyi ba, ko kuma mu ba mutanen kirki ba da muna 'yan siyasa. Idan mutum yana ganin cewa ɗan siyasa ba mutumin kirki ba, mamaki har tsohon shi, tunda ai ta siyasa kala kala ce. Wannan wata shegantaka ce wanda suka yi ta, mun san me yasa suka yi. Sun yi ne dan a yi da su, kuma ƙarya ce ana yi da su ga inda aka zo. Nan magana tsawo gare ta. Kuma ana yin ta abin baya yi wannan. A wuri ta wannan zance ne na banza waɗanda wasu suka yi, kuma ƙarya suke. Kuma su ai sun sani. Yawa, ba a kuɗin goro, ba a buga jama'a gabaki ɗaya. A dangi a nan ma an samu wanda ba mutanen kirki ba. To haka zalika a kowace irin tsari na duniya akwai mutanen banza, akwai mutanen kirki. A cikin gida ma akwai. Kenan sai aka kwatanta a wannan lokacin gaba ɗaya kawai 'yan siyasa ne ba mutumin kirki. Aka samu wasu ne ke cewa wai ba a yi ba komi. Shi kuma wanda yake cewa ba a yi ba komi, ɗakin da ake taron, ɗakin da ya yi wannan magana, ai ba shi gina shi ba. Ba shi gina shi ba. Ko ba dole ba ne a soji ne mutumin kirki. Ya ba ruwa ba aka yi suka haɗu, haihuwarsu aka yi. Kuma wanda za su ja ƙasar nan goma daga cikinmu za su fito. Kenan dan mutane sun sa tuni soji ba a ce a su duka mutanen kirki ne, wannan ma ƙarya ce. A cikin su ma akwai ɓarayi. Ai halittar su aka yi, wannan zancen a bar shi. Mu koma bisa kan abin da ya shahi arzikin ƙasa. Idan aka ce an ba da permis na a tono arzikin ƙasa, to in wa'adi ya fa in ba ku tono ba, tsaida za mu yi dole. Yau in ba a amsawa ba mai zawa ya ce na su. To me aka yi kenan? Kenan aikin banza ne, kamar a ce za ka mutu baɗi, ka mutu barma. Wani abu nake gani, idan har gwamnati ta yi shi bisa doka, ta yi shi bisa ƙa'ida, babu wani abu wanda zai biyo baya hallo na wata hayaniya banza. To alhamdulillah, dama ma ana yi. Idan kuka sa aka ajiye muku kaya, lokaci ya yi na siya, ba ku zo ba kuka siya, to ana iya saida ma wani. Wannan kamar da suka faɗi a cikin abin da ya shahi zaman majalisar ministoci, saboda duniya ta ji, kamfaninnika na duniya su ji, kenan nan wurin wannan ciniki da muka yi da wani ya tashi.
Sun tashi.
Kenan in akwai mai buƙata zo, shine sanarwa, ba wani abu ne. Wannan ba ban ga ba wani abun wani dogon zance a nan wurin. Haka nan ne.
In sun yi imani akwai shi sa suka sai permis. To kuma me yasa ba su zo suka tona ba? Wannan kaman nake ganin abu ne wanda yake shine ya kamata dama ma a rinka yi. Tunda akwai inda in ba ku ɗauki matakin ba ku gwada cewa kuna da mutuncin, to ba a mutunta kuwa. Idan kuma ku nuna ba a'a kun san me kuke, to sai a maida ku sakarkaru. To haka za a tafi kawai, mun san abin da muke, mun san abin da muke so, kuma muna da mutunci. Wannan shine aka yi kuma mai kyau ne.
Bari mu leƙa siyasar duniya. Za a zaɓi sabon sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda kuma tuni na ga 'yan takara huɗu waɗanda suka ajiye takardunsu na neman wannan kujera, ciki kuwa akwai ɗan Afirka ɗaya cewa da Macky Sall. Mutane suna ta sa abubuwan cikin juna, har suna cewa Isu ma ya aje takararsa, kuma a hukumance abun ba haka ba ne. Duka dai abun ya fito ya samu asali ne da masu amfani da shafukan sada zumunta cewa da réseaux sociaux inda suke son su ruɗe mutane. Hama ana kwatanta Isu ɗin da Macky Sall ma tahiyarsu ba ɗaya ba. An ka diba kuma Isu shekara 10 yayi na mulki na wannan ƙasar. Yana da dama ya sake kundin tsarin mulki na ƙasa ya yi tazarci, amma kuma bai haka ɗin ba, ya shirya wani kuma aka shirya zaɓe ya bashi. Macky Sall kafin ya bar kujerar mulki sai da aka yi ruwa rana har da zanga-zanga da sauransu, da kyar ya samu ya bar kujera. Ya ake kwatanta waɗanda ke son su juya
To, duka dai zancen iri guda ne. Da wanda suke wancan murna in an kashe sojojinmu da masu wannan tsarin, dukansu guda ne. Amma danne su za a yi, kamar yadda nake faɗi kullum. Kuma sai ya zamana inda aka yi sa'a, rubutawa ne suke. Shi kuma na rubutun, yanzu da ka huta ka shiga cikin karkara wurin al'umma, ba za su ma saurare ka ba da wannan zancen. Ba za su saurare ka ma da wannan zancen. Rubutun me za ka rubuta ne ba alheri ba ne, aikin banza ne. Ɓangaren abin da ya shafi takara ta Majalisar Ɗinkin Duniya ko? To, nake ganin takara dai ai ba samu ba ne. Tunda aka ce takara, zaɓen ka ne za a yi. Yawwa. To, in kuma magana cancanta ne ake yi, ɓangaren abin da ya shafi ita kanta demokradiyya. Ba suka ba ne za mu yi. Ba iya ɗaukar Macky Sall ɗan demokradiyya. Ba iya ɗaukar shi ɗan demokradiyya. Yawwa. Yau da ne aka yi a ƙasa, mutum nawa aka kashe cewar da ya ce zai yi takara, mutum nawa aka kashe a Senegal? Ai cewa zai sake yin mandat. Ai ba dan Allah ba ne ya tsaya a mandat ta biyu. Sai da aka yi zanga-zanga da bigi in buga, mutum nawa suka mutu a Senegal? Su 'yan Senegal ɗin suna nan da ransu, ai mutane ne sun san abin da kenan.
Shugabannin masu ci yanzu har kaso sun
tafi. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske, banda ma wannan tukuna. Ta ƙaƙa ya bar mulkin? Kenan nan wurin in aka ce zancen demokrasiya, ita dai demokrasiya kana mulki ne in wa'adinka ya ƙare ka ba wani ko?
Salin alin.
To saboda Allah da Annabi, ko da mutum, ko da yake wani lokaci ne aka zo na dole wasu sai ka yi abin da suke so ka suke ɗaukar kan mutum. Nan wurin ai ba a gama Isu da Macky Sall. Isu wanda yake mataimake shi na cikin parti. Sauran shekara guda ma ina ganin ko a ta yi zaɓen.
Ya shirya shi.
Ya ce, ya kuma ce shi ne. Ya yi mandat shi biyu cikon shekara 10. Le 2 avril aka rantsar da shi, le 2 avril aka rantsar, 2 ga watan avril aka rantsar da wani sabon shugaban ƙasa. To kenan in demokradiyya take badawa, nike ganin in Isu ya aje, Macky Sall ya aje, ta Isu za a ɗauka. In har yanda a rubutun da suka yi magana demokradiyya, in dai demokradiyya ce. Amma kuma akwai wata manufa daban ta tsakanin mutum da mutum ko ta ƙiyayya, wannan ba iya annabi ma an mishi. Mutanen banza sun rinka suka annabi har ya tahi babu su yarda da shi ba. Wannan ba mutum irin su ne masu da suke wani abubuwan. Me amma kin gaskiya kin Allah, kuma kin taɓata ne. Amma ba a haɗa a cikin demokradiyya, ba a gama Isu da Macky Sall, ba guda ba ne. Yaushe ne aka yi abin? Har za a ce an mance. Mutum nawa aka kashe? Sannan shi ina ganin bai ma aje ba ai takarai. Shi Isu bai ma aje takarar. Bai aje ba. Macky Sall ɗin kuma tashi ma batta yi tunda na farko ga ƙasar shi nan bai iya zuwa. Bai iya zuwa ƙasar shi tunda aka yi zaɓen da ya wuce ya bar ƙasa, ai ba ƙasa yake ba. Saboda abin da yake jiran shi ko ƙasar bai kuma wata ƙasa ta aje mai ba ƙasar shi ba. Nake tsammanin haka ne. Yau kuma ina mutunci radda ƙasarka ba ta iya zuwa ta aje ma takara, kuma a ƙa'ida ƙasarka take aje ma ko? To sai mu ga yadda za a yi. Yau to ka gani wannan wani abu ne wanda fi sabilillahi, kuma shi rubutun na ga rubutun wanda ya rubutun bai sa sunan shi ba, bai sa adireshin shi bai kuma. Kenan nan wurin in ta oro, Da mutum ya ga lalle lalle ka yi magana kuma ka ƙi sa sunanka, kenan hankali zai bada cewa ko bai kamata ba kai haka nan, kai ka sani. Ko kuma a ƙarya ce, wani ya rubuta ya biya ka kasa, ya ce ka kasa sunan shi, ko kuma kai da kanka ka san ƙarya ce ka rubuta. Yo, amma siyasa Senegal shekaran jiya ne aka yi ta. Macky Sall bai so ya sabka ba. Bigi in buga aka riƙa aka ta kashe mutane.
Kahin a zo inda ake yau. Haka ne. Bari mu leƙa Gabas ta Tsakiya, wanda an shiga rana ta biyar da Isra'ila da Amerika suka kaddamar da hari a Iran, wanda harin ma ya yi sanadiyar mutuwar jagoran addini na ƙasar ca da Ayatollah Ali Khamenei. Kuma har yanzu dai ba a yi jana'izarsa ba saboda waɗansu dalilai na tsaro. Amma idan ka diba kafofin watsa labarai ɗauko daga talabijin da kuma rediyo na duniya, an fi nuna cewa wato Isra'ila da Amerika su ne ke yin nasara akan ita Iran ɗin. Ƙasa biyu ce Iran take yaƙi da su a cikin wannan tahiyar.
Zakari, idan aka ce yaƙi da ko daga kowace irin ƙasa ta duniya, daga kowane ɓangare, bai da kyau. Kuma bayan wannan, yau duniya dole lokaci ya na a koma a aiki da hankali. Tunda wani tsari ne za a shigo irin na kaman tsari na dabobi, kawai mai ƙarfi ne zai iya zuwa ya danne mai ƙarfi ko kuma ya abin da ya ga dama. Ko da yake a tarihi ita wannan Majalisar Ɗinkin Duniya ai ta biyu ce. An taɓa yin wata ta gagara aka rusar da ita ko. To ita ma wannan ƙarshen ta haka za a yi. Yaƙi wannan na farko, ni da nake magana ina yin shi ne, ina magana da matsayina na kaina, ba da matsayin ƙasata ba ko kuma gwamnatin ƙasata, a matsayina na ɗan adam wanda duk abin da na faɗi ne shawa. Wato na farko na Allah wadai da yin shi wannan yaƙin, kuma na yi Allah wadai da yin shi bisa kan abu ɗaya zuwa biyu. Na farko, a wannan magana da muke akwai azumi a bakinmu, kenan musulmi ne ni. Ina baƙin ciki, ina Allah wadai da wannan yaƙi na an kai ma musulmi hari a cikin watan azumi.
Wato ka a dibi abun ta fannin aƙida ko kuma fannin ƙasa, kawai musulunci ne ake yaƙa.
Ni dai na yi Allah wadai bisa kan cewar an kai ma musulmi hari a cikin watan azumi. Wannan koma wa ko gaban wa ina iya hoto an waɗi ni a matsayina na mutum. Kuma na yi imani wannan ba ƙaramin makirci ba ne, ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba. To amma idan aka ce za a riƙa aiki da ƙarhi ba lissahi ba, to ka sa a kanka shi wannan mai ƙarhin yana so bai so sai ya sami illa. Saboda idan aka ce yaƙi, kuɗi ne hona ake wanda za a ma al'umma abubuwa na more rayuwa, kuma da su ne ake zuwa a halakar da al'ummai. Ka san kenan yaƙi wani abu ne daban. Kuma yanzu yau ka duba ka gani da ita Amerika ɗin da su Isra'ila ɗin, wai yadda ake so dole dole kurin, wai wasu ne ake so a ɗauke daga doron ƙasa don wasu su rayu. Saboda Yahudawa ne ita Amerika take wani yaƙi. Kawai dole kawai in ba ka yi ba ko kuma ba ku yarda ba Isra'ila ƙasa ce, ko kuma kawai so take ta shahe duk wani wanda bai ra'ayin Isra'ila a wannan yankin don Isra'ila ta rayu. Yo, Allah ne kaɗai isa da haka. Shi ma kuma in ya shahe mutane, ai wasu yake halitta, su kuma ba su isa su halitta kowa ba ko kunya za su ji, za su ja da baya da kansu, kuma za su gane abin da suka yi ba daidai ba ne. Ko babu wani mutum mai hankali wanda zai goyi da bayan irin wani abu. In ana haka, to a wace duniya muke? Yanzu ka duba ga halin da ake ciki. Yankin Gulf babu zaman lahiya. Mu ne yankin Afirka, 'yan ta'adda, babu zaman lahiya.
Duniyar gaba ɗaya ta tsaya yanzu.
To kai yanzu ana cikin wannan halin. Muna cikin irin wannan yanayin na gaba kura baya siyaki. Wai har a samu wasu su riƙa wani rubuce-rubuce a bisa mutum wai. Wai fa ga wai da duniya take tafiya kuma ga yadda sakamako. Ka duba ga yaƙin nan wa, tuni a can yankin ƙasashen nasu tunin mai ya fara tashi. Kuɗin mai ya karu, kuɗin gazuwal, layi mutane da gudu suna can suna wannan.
Sufuri ya tsaya.
To kuma ka duba wani tsarin banza. Suna zanga-zanga wannan aka su Amerika ta riƙa cewa wai za ta je ta kama ma 'yan zanga-zanga. Saboda suna so gwamnati ta faɗi ko? Yo, to su 'yan zanga-zanga yau bam ɗin da ake nasawa yana ware masu goyon bayan mulki da wanda ba su goyon bayan mulki. Ana magana sama da mutum miliyan 10 sun bar wannan babban birnin na Iran. Kaga dai ba a rasa ma'aikata.
Kuma can inda za su miliyan 10 suka fantsama, duk inda suka je sai an samu matsaloli, tun daga na wurin kwanci hatta wurin bayan ɗaki, hatta douche.
An fara hijira.
Eh, haka ne, sun bar kasai. Yau babban birni, aka ce babban birni ya tsaya kenan, babu aiki ba, babu aikin komai shikenan. To kai yanzu a haka, a irin wannan tsarin, a wannan duniya muna karni na 21 da Majalisar Ɗinkin Duniya tana nan, shikenan ƙasa ɗaya tak a duniya da ita da wata Wasu 'yan kwikwiyo, shikenan a ce a'a, su ne za su riƙa birkita duniya lokacin da suka ga dama, su ne za su yi abin da suke so lokacin da suke so, su ne suke da ƙarfin da za su daga jirgi su je su kashe mutane, shikenan a komo a zauna.
ta bugi gaba.
Kuma in shekara ta zo a ce wai za a yi taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Wacce duniya? Ta yin iska ba ma ciki, duniya marasa imani ban ma ciki, duniya mahaukata ban ma ciki. Lokaci ne yayi da mu kasashenmu na Afirka da shugabanninmu da kuma duk wani mutum mai hankali, lokaci ne na mu zo mu yi saiti mu ga ita wannan duniya ina ne aka dosa, menene makoman mu mutu kwan, menene zai mu kyau, amfani za mu yi da wannan yaƙe-yaƙen mu mu su dotsar da za mu tahiyar da kasan mu, ko kuwa tsaya za mu yi shi kenan wuta a kilo 100 sai ta wuta cinye mu. Wannan dai yana daga cikin lissafi da za mu yi. Amma wannan abun ba a kyauta ba, kuma babu zancen kyautawa, kuma wanda ke da hannu a ciki zai ga sakamako, kuma ba a tahiya a haka, ƙarya ne. Sannan su sauran kuma Larabawan na kusa-kusa da suke ba da wuri a aje sojojin, suna zancen don saboda suna kare kujerar mulkinsu, suna ganin a'a, Amerika ce za ta kare su ba Allah ba. To su ma lokaci yayi za su gane kuransu. Saboda Iran ɗin nan lalle ban ce ba su murje ta, amma sai an burje gidan kiyashi. Trump in ma uwayen shi da ransu, sai ran uwayen shi ya ɓaci a wannan yaƙin da ake. Duk wani mai lumfashin ba Amurka na duniya da wani bai hude, sai ran shi ya ɓaci a wannan abun. Ba salim alim haka za su murje Iran su tahiyar su shikenan. Wannan ba ya yiwu ba, dole su ma sai sun ji a cikin su. Kuma yau Iran sun yarda su ɓace a shahe su, ko da mutum ɗaya zai rage, har abada bisu bin aƙida ta Yahuda ko ta Amerika. Wannan zancen ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Kuma wannan yaƙi da yarda Allah su za su ji kunya, kuma su za su yi asara, su ma fara asara. Amma kuma asara ƙarshenta su wannan ƙasashen yankin Gulf su za su biya. Ana maganan yanzu a jiya ana maganan miliyar 700 wanda aka bata, miliyar 700 aka bata na dola a jiya ma ake wannan zancen. To ta su Saudiya su da suke ganin yawan banda ma rashin tunani irin na su gabanin ƙasashen Larabawa, ko da dan duk annabawan duniya nan yan uwanku ne, daga jikinku suka fito. Makka Alkur'ani aka ce daga can ya fito ya sabka, wahayi ne ko? To daga Alkur'ani can ake zuwa a roƙi Allah, can ne tushe. Wai ku zo wai ku saki Alkur'ani, ku saki hanyoyin da gashi daraja ku da mutuncin ku, ku ce wasu karnuka ne za su tare ku. Wai ku riƙa zancen a'a, wai America za ta tsare ku, wai tsaro daga America. To ka san duniya an shiga cikin rudani.
Akwai matsala.
An shiga duniya da babu garanti. Shi yasa nace maka lokaci ya nan mu san a wace duniya ma muke tukun. Eh,